Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. Da shigowar su Jakadiya Balaraba ɗauke da sallama a bakin su, ta gurfana a ƙasa tana gaishe da Gimbiya Bilkisu, wanda kallo ɗaya Jakadiya ta yi mata amma ta fahimci zabgewar da ta yi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan gashi duk yanayinta ya sauya zuwa na mata masu juna biyu. Sannu jakadiyar ta dinga yi mata gami da fatan alkhairi da fatan zuwan Yarima lafiya. Tana yi mata sannu gami da ya jikin nata. Da ƙyar da Gimbiya Bilkisun daga baki ɗaya duk wani ilahirin jikinta ciwo yake yi mata ta amsa, sannan ta ce, "Na gode jakadiya, so nake na baki saƙo a wurin mai martaba cewa ina son ganin sa. Wallahi bana jin daɗin jikin nan nawa. Ni kaɗai na san yadda nake ji." Gimbiya Bilkisun ta faɗa, sannan Jakadiya Balaraba ta ce, "Allah ya baki nasara ya shugabata. Wannan ɗan ai alamomin nasara ne da farin ciki a tattare da ke. Ai wannan abin nema ne, Allah ya taimake ki. Wallahi na yi farin ciki. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ranki shi daɗe. Ai dama wannan rashin lafiyar ake so. Yanzu kuwa insha Allah zan tafi na sarwa da mai martaba da wannan saƙon naki. Sannan idan har kin yi min izini, zan sanar da shi irin alkhairin da na hango yana shirin faruwa a cikin wannan fadar. Gaskiya na ji daɗi." Jakadiya ta ƙarasa zancen nata bakinta a sake, domin har ga Allah ita kam ta ji daɗin samun wannan yaron cikin na Gimbiya Bilkisu, domin dukkaninsu da zuciya ɗaya suke zaune da su. Kasancewar Fulani Bahijja ta fi janta a jiki ne yasa ta fi ƙarfi a ɓangaren nata. Wani irin murmushin ƙarfin hali Gimbiya Bilkisun ta saki, wanda ita kaɗai ta san me take ji a cikin ta, sannan ta ce, "Ba komai jakadiya, ki dai yi min yadda na ce ɗin. Hakan ba zai hana ki samun tukuicin wannan farin cikin naki da kika nuna a fili ba. Ko da kuwa a ce da nuna furuci ne." Gimbiya Bilkisun ta ƙara shi magana tana ɗan ginshirawa. Sosai jakadiya ta fahimci abin da Gimbiya Bilkisun take nufi. Ma'ana dai nufinta ba sai ta isarwa da mai martaba wannan saƙon albishir ɗin ba. Kawai dai ta sanar da shi saƙon tana neman sa. Godiya sosai jakadiya ta dinga yi mata game da kirarin ban girma. Sannan ta tashi ta fice daga cikin ɗakin da farin ciki a zuciyarta, ta nufi ɓangaren mai martaba Sarki Abdulrahman, sannan ta isar da saƙon Gimbiya Bilkisu. A ɓangaren su Wambai, yau dai ta kama ran da za su sake yin wannan zama domin karkare muguwar shawararsu da mugun nufinsu da tuggunsu a wurin mai martaba Sarki Abdulrahman. Domin kuwa sun sha alwashin tabbas yau ce za a yi ta ta ƙare. A wannan zaman za su yanke duk wani hukunci da ya kamata domin tabbatar da cewa sun ɗauko hanyar karɓe mulki a hannun Sarki Abdulrahman zuwa hannun Wambai. Dukkaninsu a yanzu a wannan zaman gashi duk sun hallara soso shida, wato Wambai shugaban tawagar tasu, sai Waziri da Madaki, sai Ciroma da Turaki, sai kuma sarkin gida, wanda dukkaninsu gashi suna wurin. Turaki ne ya miƙe tsaye ya fara buɗe musu taron da sallama, da fatan kowa lafiya, sannan ya zauna. Madaki ya miƙe tsaye a karon farko, shi kuma ya yi tasa sallamar, sannan ya ɗora da cewa, "Ya ku ‘yan uwana, ina mai farin cikin sake haɗuwar a wannan lokacin, a kuma wannan ƙuduri namu da muke tafiya a kansa. Sannan tabbas na san yau za mu kai ƙarshen komai, saboda kowannen ma'anan na san ya riga da ya baje kolin ƙololuwar basirarsa a wannan zaman namu. Wanda a yadda ni ɗan zurfafa tunani, ba na tunanin cewa daga shawarar da zan bayar ma za a iya ɗagawa ba tare da mun yanke komai daga wannan shawarar ba." Ɗan tsagaitawa Madaki ya yi, su kuma suna ta washe baki cike da farin cikin cewa komansu ya zo ƙarshe, suna faɗin masha Allah, sai ka ce dai wasu masu shirin ƙulla alkhairi. Sannan ya ɗora da cewa, "Tabbas ne ko yanzu shawarar da zan bayar tana da alaƙa da shawarar da Ciroma ya bayar a wancan zaman namu, sai dai wasu 'yan gyare-gyare da tawo shawarar ta zo da shi saɓanin wadda Ciroman ya bayar. Saboda shawarar ne kaina a yanzu ita ce ɗin dai da sarkin Zogarai Hamza a cikinta. Amma a wannan karan ba a abinci za a ciyar da wannan sarkin da ke shirin zama tsohon sarki ba, za a shaƙa masa guba ne ta farar ɗaya wadda ake shaƙarta a cikin numfashi. Kuma ina so a lokacin da fara take tashi a ce sarkin Dogarai Hamza tashin da suka yi a tsaye suna yi wa sarki rumfa gami da cewa gyara kimtsi da kyau, a lokacin ya kamata a ce an shaƙa masa wannan gubar a lokacin da zai shige cikin gida, wanda yana buɗe wannan ƙoƙon ya shaƙa sai ya hanzarta fita a wannan wurin, shi da sauran dogaran da zai ta su waje. Wannan lokacin idan ya shiga gida, cikin 'yan ƙanƙanin daƙiƙu wannan gubar za ta fara ɗawainiya da shi, wanda a ɗan cikin wasu daƙiƙu kuma rai zai bar gangar jikin nasa. Domin wannan gubar dama sunanta farar ɗaya. A nan take take aikawa da mutum ƙiyama muddin ya shaƙe ta. Sannan ina mana albishir ɗin cewa ga wannan gubar yanzu haka tare da ni a cikin aljihuna. Idan har komai ya faɗa shawarata ta zauna, sai na bayar a nemo sarkin Dogarai Hamza a miƙa masa ita, mu kuma sanar da shi yadda muke so komai ya tafi. Na tabbatar duk rintsi dai idan Sarki Abdulrahman ya shaƙi wannan gubar, to fa sai dai wani ba shi ba.
Madaki ya ƙarashe zancen nasa, a nan take farin ciki da murmushin mugunta ya bayyana akan fuskokinsu, wanda hakan ke nuni da shawarar ta Madaki ta samu karɓuwa a gurinsu. Baki Wambai ya washe, sannan ya tashi tsaye ya ce, "A gaishe ka Madaki, tabbas wannan shawarar da ka bayar ta nuna cewa ka faɗaɗa kuma ka zurfafa tunaninka kafin wannan zama. Tabbas ka yi nazari mai zurfi a kai, sannan ka tabbatar, ko in ce ka sake tabbatarwa da 'yan wannan kwamiti cewa tabbas kana tare da mu. Sannan ni dai ta ɓangare na, wannan shawarar taka ta yi, kaga babu ta inda za a zargi da hannun wani a mutuwar Sarki Abdulrahman ko ba a cikinmu ba. Domin wannan ai kisa ce ta ruwan sanyi." Wambai ya ƙara shaida wata dariyar ƙeta, su kuma suna dafa masa tasu dariyar, sannan ya ɗora da cewa idan har da mai ƙorafi akan wannan maganar ta Madaki ko kuma gyara, sai ya tashi ya faɗa. Idan kuma kowannen mu ya gamsu, to za mu iya karkarewa a haka. Daga baya sai a nemi Sarkin Dogarai Hamza a bashi gubar da sauran bayanin komai. A haka dai Wambai ya kai ƙarshen zancen nasa, wanda kusan mutum huɗu daga cikinsu suka nuna cewa wannan shawarar sun gamsu da ita. Ya kasance Turaki ne kawai ya ɗaga hannu da alamun cewa yana da ƙorafi, sannan ya ce, "Sannun mu ‘yan uwana, ni kaina ina mai tabbatar muku da cewa tabbas wannan shawara ta Madaki ta yi, amma akwai ɗan gyara da zan yi a nan shine, ina so bayan wannan sharaɗin ko dabarar da za a ba wa Sarkin Dogarai ɗin, a haɗa masa da bashi gari. Ma'ana a sanar da shi cewa mun ba shi damar kowace hanya ma ko bayan wannan ɗin da muka bayar, idan har yana da wani nasa tuggun, to an ba shi dama. Kawai buƙatar ma'anan shine ya tabbatar da cewa mai martaba ya shaƙi wannan gubar ko ta halin ƙaƙane a cikin sirri ba tare da asirinmu ya tonu ba. Domin shi kansa Sarkin Dogarai Hamzan ba ƙaramin takadari ba ne a ɓangaren iya ƙulla tuggu da makirci, wanda duk hanyar da zai bi na san zai neme ta ya tabbatar ya shaƙa masa wannan guba." Sosai kuwa suka sake jin daɗin wannan shawara ta Turaki, wanda a haka duka suka daddale maganarsu akan cewa kuma za su yi komansu akan lokaci, wanda tun a ranar kuma a lokacin sarkin gida ya nemo Sarkin Dogarai Hamza, aka sanar da shi komai, sannan aka ba shi wannan ƙullin gubar a hannunsa, wanda yake tabbatar masa da cewa ya zama dole gobe ba sai jibi ba ya cika wannan aikin nasa, domin ya jima shi kansa yana fatan ranar da zai ga bayan wannan sarki a gabansa. Dan shi haka kurum yake jin wata wutar tsanarsa a koda yaushe ruruwa take yi a cikin zuciyarsa, amma ya rasa dalilin hakan. A yanzu kuma tunda Allah ya haɗa shi da masu ra'ayi irin nasa, to ya zama dole ya cika burin rayuwarsa, wanda daga haka dai suka rabu, kowa ya watse akan sai gobe idan mai aiki ya gama aikinsa. Haka suka rabu, kowannensu yana can kashe da kunnuwa domin ya ji yadda za a karkare, wanda kuma suke fatan komansu ya kasance a cikin sirri har ƙarshen su. Washe gari Gimbiya Bilkisu tun jiya da Jakadiya Balaraba ta isar da sakonta a wurin mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin, sai can zuwa dare ya ƙarasa ɓangaren nata, wanda a nan take ta kwashe komai ta sanar da shi akan wannan abin alkhairi kuma abin nema da ya same su, wato tana da juna biyu. Sosai Sarki Abdulrahman ya ji wani irin farin ciki ya daki zuciyarsa, domin har ga Allah yana fatan samun ɗa a wurin duka sauran matan nasa, wanda farin ciki nan take ya bayyana a ransa har zuwa fuskarsa tamkar ba shi ba, duk kuwa da cewa kwana biyu baya cikin jin daɗi, amma kuma duk da haka a yanzu sai ya ji shi ransa ya yi masa wani irin wasai har a cikin zuciyarsa, wanda sosai ya shiga jin daɗi. Sannan ya furta wa Gimbiya Bilkisun cewa ya ba ta kyautar raƙuma guda biyu, shanaye guda biyu, raguna guda biyu, har da maƙudan kuɗaɗe da dai sauransu a matsayin tukuicin nata. Sannan ya kuma ayyana mata cewa za a yi bikin suna na ban mamaki idan har Allah ya sauke ta lafiya. Sannan fatansa Allah ya ci gaba da ba su zuri'a ɗayyiba mai kyau a cikin wannan ahali. Wanda bayan haka ne kuma ya saka aka turo Sarkin Magani Bello ya haɗo mata magunguna masu kyau irin na mata masu ciki, wanda a haka suka rabu sai farin ciki yake yi. Ita ko Gimbiya Bilkisun sai wani ƙara yi masa shagwaɓa take yi. Yana yi mata sannu, yana ririta ta a jikinsa har suka rabu ya koma ɓangarensa. Amma daga ɓangare ɗaya na zuciyarsa yana farin ciki da samun wannan cikin, ɗayan kuma na alhinin rashin jaririn Fulani Bahijja ne, wato Yarima Abdulmalik, wanda dai a haka dai har ya shiga bacci yana mai jin daɗi a cikin rayuwarsa. A can garin Baisan kuwa yau ya kama kimanin kwanaki 6 kenan da tsintuwar Yarima Abdulmalik ɗin da Lami ta yi, wanda kuma tuni dama ta koma gidan su ƙawarta ta raka ta gurin ƙanin mahaifiyarta Madaki Bello, sannan kuma cikin iyawar Allah ya ba shi dukkan wani taimako da shi da maye a duniya sai dai kallo, maganin sha da na wanka da komai duk ya haɗa masa, sannan suka yi masa godiya suka baro wajen nasu suka dawo gida. A can garin Garkuwa washe gari tuni Sarkin Dogarai ɗin ya shirya komai a cikin zuciyarsa na kashe mai martaba Sarki Abdulrahman.
Ya kulle gubar ya saka a cikin jikinsa ya ɓoye ta, sannan ya fito fada, wanda kuwa bai jima da fitowa ba, ya kuma samu da yawa yau mutane ba su wani tare a fadar ba, wanda ya san ahalin da ke cikinsa a yanzu idan za a watse zai fi samun damar aiwatar da mummunan ƙudurinsa, wanda kuwa ba su wani jima zaune a fadar ba Sarki Abdulrahman ɗin ya fito. A nan take sarkin dogarai Hamza shi da sauran dogarai da wasu daga cikin mutanen da ke fada suka miƙe suka shiga faɗin gyara kimtsi da kyau, har sai da mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin ya zauna. Daga nan ne aka shiga zuba masa kirarin ban girma da gaisuwa daga bakin mutane, sannan daga baya aka shiga wasu muhimman maganganu har zuwa lokacin da Sarki Abdulrahman ɗin ya kuma buƙaci komawa daga ciki domin ya samu ya huta, ya bar fada a wannan lokacin, wanda kuwa a nan take sarkin dogarai Hamza da sauran dogarai da ke wurin da wasu daga cikin mutane suka miƙe tsaye suna yi masa rumfa da manyan babban rigunansu, suna yi masa kirarin gyara kimtsi da kyau. A cikin wani hanzari da zafin rai da zuciyar sarkin dogarai Hamza take da shi, ya shiga bulbulo kullun gubar maganin take a cikin aljihunsa, yana ƙoƙarin kusantar da shi wurin mai martaba Abdulrahman. Gabaki ɗaya ya ruruce jikinsa har yana wani ɓari, sai can ya gusar da ledar a dab da hannunsa da yake riƙe da ita, duk a cikin zimmar tasa ta girmamawa. Sai na ne wa mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin yake yi, wanda a haka Sarki Abdulrahman ɗin ya ƙarasa shigewa can cikin babbar falon nasa wanda yake sadar da shi cikin ɗakunan da ke cikin ɓangarensa kai tsaye. Wanda sarkin dogarai Hamza sai wani mugun murmushin mugunta yake saki, domin ya tabbatar da cewa a yanda ya matsa dab da Sarki Abdulrahman ɗin da hannunsa wanda yake riƙe da babbar rigarsa da zimmar ƙara bawa sarki kariya da girmamawa, ya san tabbas ya shaƙi wannan gubar ko shakka baya yi, domin dama a cikin wannan hannun nasa ya riƙe gubar, wanda kuma ya tabbatar da cewa ko kaɗan ya shaƙo ta to mintuna 5 sun yi masa yawan zuwa ƙiyama. Kai ya shiga kaɗawa kamar wani namijin ƙadangare, yana ji a ransa tabbas sun yi nasara a wannan aikin nasa a wannan karan. Domin dai baya raba ɗayan biyu cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci za su iya jin saƙon rashin lafiyar mai martaba ko kuma a ce da su ma an samu gawarsa. A haka dai kusan kowa da ke gurin ya fita. Kuma dama a ranar fada bata wani cika ba, domin kuwa suwan bai da Galadima da Ciroma da sarkin gida duka kusan babu wanda ya halarci fada a wannan lokacin, duk kuwa da cewa sosai yau mai martaba na jin farin ciki daga wani sashe na zuciyarsa kasancewar jin albishir ɗin wannan cikin na Gimbiya Bilkisu da yayi. A haka ya zauna ba tare ya ɗauki tsawon lokaci ba ya bar cikin fada. Wanda dama duka suwan bai da sauran 'yan kwamitinsa sun yanke shawara akan cewa yau ba za su bayyana kansu a cikin fadar ba, dukkaninsu suna zaune a cikin gida ne domin suna jiran kawai su ji ihun kuka da labarin mutuwar Sarki Abdulrahman. Domin sarkin dogarai Hamza ya tabbatar musu da cewa dole ne a yau sai buƙatar su ta biya. Bayan kowa ya fice daga gurin ne, sarkin dogarai yana tsaye a cikin fadar na wasu 'yan daƙiƙu kafin ya fita kamar yadda ya saba a matsayinsa na shugaba. Bayan ya tabbatar kowa ya fice ne, shi ma ya kamo hanyarsa ta fita. Cak ya tsaya a wurin tamkar an riƙe shi, saboda tashin hankalin da ya ji ya darar masa a cikin zuciya, ya dumfari cikin duk wani ilahirin sassa na jikinsa. Wani irin abu ya ji ya ci gaba da tsarga masa tun daga tsakiyar kwakwalwar kansa har direwa a cikin digadigan kafarsa. Gabansa ne wani irin faɗuwa. Nan take hankalinsa ya wani irin tashi, kafafuwansa ne suka gagara ɗaukar gangar jikinsa ta hanyar wata irin rawa da karkarwar da suka fara yi masa. Sai ka ce mazari. A hankali ya kai daga bakin ƙofa, kana ya nemi wani ɗan wuri a inda ake ajiye wasu shimfiɗu na farko kafin shiga fada ya zauna. Wani irin tunani ne wanda tun farko bai zo cikin zuciyarsa ba ya tsarga masa, domin wata zuciyar ce a yanzu take ayyana masa cewa lallai ka tafka babban kuskure Hamza, me yasa tun farko baka yi tunanin cewa wannan gubar zaka iya riga mai martaba Sarki Abdulrahman shakar ta ba, domin abu ne mai matuƙar wahala a ce ka riƙe wannan gubar da ake shaka a hannunka ka shaƙa masa da ita wanda kuke shaƙar numfashi a wuri ɗaya a kusa da juna, sannan ka ce kai baka shaƙa ba, wanda kafin Sarki Abdulrahman ma ya shaƙa ai kai zaka riga shi shaƙar ta, domin kuwa ka fi shi kusa da wannan gubar sosai. Wata zuciyar ce ta kuma ci gaba da ce masa ai kai wannan gubar ba za ta yi tasiri a kanka ba, domin kuwa fuskarka kusan a rufe take a cikin rawani zuwa hancinka. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, lallai zai iya kasancewa kuma inda ake zaton wuta a makera kwatsam sai a same ta a masaka ta tashi, domin zai iya kasancewa na riga mai martaba shakar wannan gubar, amma me yasa tun farko ban yi wannan tunanin ba ni Hamza? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas yau kuwa reshe ya juye da mujiya, shi yasa masu iya magana suka ce idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi daidai kai. Wanda gashi asilar amana da zalunci ina shirin salwantar da rayuwata. Na bar ‘'ya'yana da matana a cikin maraici. Gashi nuna ƙiyayya a gurin mai martaba bai ƙare ni da komai ba.
Face ribar riga shakar wannan gubar, zan riga shi zuwa lahira, ko da Allah ma ya kaddara masa zai mutum idan har ya shaka ɗin. Miƙewa sarkin dogarai Hamza yake ƙoƙarin yi domin neman taimakon gaggawa daga agajin abin da yake ji a ransa, sannan kuma ya nemi afuwa a gurin sarki Abdulrahman ɗin, ya kuma fayyace masa komai, ko da ba zai yafe masa ba, ya san zaman da yake da sauran mutane. Domin dai shi a yadda yake jin wannan azabar ya tabbatar da cewa ya shaƙi wannan gubar, sannan kuma ba zai kai labari ba. Wasu hawayen nadama ne suka fara tsere akan fuskarsa. Bugun zuciyarsa na ci gaba da ƙaruwa, wanda gashi yana miƙewa tsaye, ƙafafuwansa sai ƙara karkarwa suke yi, yana yunƙurin tafiya, amma jin wani abu ya daki zuciyarsa, nan take bakinsa ya fara zubar da jini da hancinsa, wanda gashi yana ƙoƙarin yin magana, amma ina, nan take sulale a ƙasa, bai ƙarasa cikin fadar ba. Wasu hadiman cikin gidan ne mata suka biyo hanyar su su huɗu ɗauke da kayan gyaran gidan a hannunsu, da suka fito daga cikin ɓangaren nasu na hadimai, suna tafe suna ‘yar taɓa hira. Kwatsam sai tozali suka yi da sarkin dogarai Hamza a rigingine, bakinsa da hancinsa tab da jini, wanda kuma ga dukkan alamu kamar baya numfashi. Wata irin ƙara suka ƙwalla, sannan dukkaninsu suka ruga da gudu sai wurin shugabar hadiman wannan ɓangare nasu na mata, wato Hauwa'u, suka zube dukkaninsu sai haki suke yi, suna sauke numfashi cike da tsoro da fargabar abin da suka gani. Shugabar hadimar ce take warga musu wani irin kallo mai cike da alamar tambayoyi, sannan ta ce, "Kai, lafiya kuwa? Ke Bara'atu, Lawiza, lafiyar ku kuwa?" Sannan ɗaya daga cikinsu da ƙyar ta ce, "Ranki ya daɗe shugaba, wallahi muna tafiya a hanya ne yanzu, fitar mun nan bayan mun gama aiki shine muna dab da ƙarasowa hanyar fada, sai muka ci karo da sarkin dogarai Hamza akan hanya. Yana kwance rigingine, bakinsa da hancinsa na fitar da jini." Lawiza ta ƙarasa zancenta da fargaba. Wani irin tasowa shugabar hadiman ta yi ta ce, "Subhanallahi, sarkin dogarai Hamza kuma?" Ta faɗa tana mai tunkarar wajen da hanzari, su kuma suna bin bayanta, wanda suna dab da ƙarasowa wurin ne suka hangi mai kula da ɓangaren kiwon dawakai, Dattijo Haladu, shi da dogari Lawal, suna ta'ajibin ganin sarkin dogarai a cikin halin da yake. Wanda su shugabar hadimai suna ƙarasowa kuwa suka sake tabbatar da abin da idanunsu ke gane musu, tabbas haka ne. Nan take wurin ya ɗauki ihu da hargagin mutane. Domin tuni kusan kowa da ke cikin harabar gidan kawo yanzu ya san da wannan maganar. Labarin cewa an samu gawar sarkin dogarai Hamza a tsakiyar gida a yashe a dab da shiga fada, amma kuma baya numfashi. Tuni mamakin irin wannan mutuwar tasa kwatsam ya dinga yawo har zuwa sanar da mai martaba sarki Abdulrahman ɗin halin da ake ciki. Wanda kuma iya jijjigar duniyar nan su dogari Lawal sun yi ta, amma dai sun tabbatar cewa sarkin dogarai Hamza rai yayi halinsa, rai bakon duniya. Tabbas wannan shi ake cewa azal, wannan shine rabon ayi, wato kokawa da maye. Sannan tsautsayi baya wuce ranarsa, wanda ashe ashe dai sarkin dogarai Hamza a rayuwa ta ƙare, ashe shi da kansa ya karɓo wa kansa lasisin zuwa lahira da gubar farar ɗaya, ashe kansa ya karɓowa. Sannan tabbas za su san cewa tana aiki farar ɗaya. Labarin mutuwar sarkin dogarai Hamza kam zuwa yanzu kowa ya ji ta, wanda a ciki har da iyalansa da su Wambai, wanda suka shiga tashin hankali da mamakin ta yadda aka yi aka haihu a ragaya. Wanda dukkaninsu babu wanda bai shiga masifar tashin hankali ba da ganin gawar sarkin dogarai Hamza. Wanda suke fatan Allah ya agaje su cewa zafin fitar rai bai sa ya furta ma wani komai daga cikin sirrinsa ba, domin sun tabbatar da cewa wannan gubar ita ce shi ma ya shaƙa a cikin tsautsayi da ƙaddara, wanda gashi ba su ji mutuwar sarki ba sai ta wanda ba su taɓa tsammani ba, domin duka alamomin mutuwa ta sanadin wannan gubar duk sun bayyana a jikin gawar sarkin dogarai Hamza ɓaro-ɓaro. Zagaye ake da gawar, masu kuka na yi, masu suma na yi. Wambai ne da ya ƙaraso wurin cikin tashin hankali bayan ya ɗan yi jim kaɗan ya kalli gawar ta sarkin dogarai Hamza, sannan yana jin wani irin yanayi a cikin zuciyarsa ya ce, "A cikin kunnen wane ne ya gana da sarkin dogarai Hamza kafin mutuwarsa? Sannan kuma wane ne ya fara ganinsa a cikin wannan halin?" Wambai ya ƙarasa zancen, sannan dattijo Haladu mai kulawa da ɓangaren kiwon dawakai a cikin gidan ya ce, "Ranka ya daɗe, ni dai ina daga can ina haɗawa dawakai abinci a ɓangaren su, sai na tsinkayi su Lawiza da Bara'atu sai gudu suke yi. Ganin yanayinsa a cikin fargaba da tashin hankali ya sa na ajiye abin da nake yi. Ina bin ta ɓangaren fada inda na ga sun fito suna gudun domin ganin ko lafiya." Wanda ƙarasawa gurin ya yi daidai da ƙarasowar dogari Lawan, wanda muka haɗu muka ƙarasa tare wurinsa. Kuma a lokacin ma ba mu san ko wane ne ba a wurin. Sai da muka ƙarasa tukunna muka samu sarkin dogarai ne Hamza a kwance, bakinsa da hancinsa tab da jini. Sannan kuma baya numfashi, kamar dai yadda kuke ganinsa a yanzu, a haka mu ma muka same shi. Ba mu ma same shi da numfashi ba, balle har wata magana ta haɗa mu, wallahi ranka ya daɗe. Wanda muna nan sai ga su Lawiza ɗin sun dawo da shugabar hadimai sun same mu a nan wurin. Wannan shine ainihin yadda gundarin abin yake.
Dattijo Haladu ya ƙarashe zancen, sannan Wambai ya ce, "Ko kuma tambayar ku nake yi, me kuka tattauna da shi? Me ya faɗa muku kafin ya ƙarasa mutuwa?" Wambai ya faɗa a zafafe, wanda jikin Indo na rawa ta ce, "A'a wallahi, babu wani abin da muka tattauna da shi. Hasali ma a haka yadda yake nan a haka muka tsinkaye shi a kwance. Ko dab da shi ma ba mu ƙaraso ba, ganin kamar akwai matsala muka tafi muka sanar da shugabarmu." Ta ƙarasa faɗa tana kuka. Haka dai Wambai ya ci gaba da sauke ajiyar zuciya domin tsoronsa kar Allah ya sa zafin fitar rai ya saka sarkin dogarai Hamza ya fallasa asirinsu, domin shi ne abin da ya fi ji a ransa fiye da mutuwar tasa. Amma ganin kamar alamun bai faɗa ba ya sa hankalinsa ya ɗan kwanta. Wanda suna tsaye ne kuma sai ga fitowar Sarki Abdulrahman domin ganin abin da ke faruwa, wanda labari tuna a yanzu ya same shi, wanda shi ma cike da fargabar abin yake. Shi kuma gashi nan daram dam a cikin ƙoshin lafiyarsa, Allah ya hana shi shakar wannan masifar. Dab da gawar ya ƙaraso, dogarai da fadawa na bin bayansa, tsayawa yayi cak yana bin gawar da kallo, sannan ya ce, "Allahu akbar kabiran, lallai Allah shi ne mamallakin kowace halittarsa a doron duniya, kuma tabbas kowace rayuwa a duniya to sai ta ɗanɗana azaba ta raɗaɗin fitar rai, amma ni kam wannan wace irin mutuwa ce ne ne? Yanzu fa bai fi daƙiƙu 5 da tashi na daga fada ba, sannan da ransa da ƙoshin lafiyarsa ya bar wurin nan bayan shiga ta daga ciki. Tabbas fa da akwai lauje cikin naɗi." Sarki Abdulrahman ya ƙara zancensa cikin tsantsar mamakin wannan al'amari, duk kuwa da cewa ya san ita rayuwa a koda yaushe za ta iya ƙarewa, amma tabbas baya jin cewa wannan mutuwar a haka kawai ne, wanda kuma ga alamomin tambaya nan a tattare da gawar. Shi ne wannan jinin da ke fita a hancinsa da kuma bakinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.